نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 19 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 39 cikin jerin karatuka da muke gabatarwa cikin littafin Riyadus Salihina na al'imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Al-Awwal Adam Albani Zaria ya asasa don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Idan ba ku manta ba, mun kwane babu bayanin kasrati turuqil khairi, babun da ke bayanin yawan da hanyoyin alkhairi suke da shi. To mun karanta hadisai a babun har sun kai na 21. Nan za mu tana ce alhadi wal 20 an Abil Munzir Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min al-masjid minhu. An ga wajen? Na san halin ɗalibai ne, tunda an yi sati 2 ba a yi ba, wani sai an nuna mai kuma fa. Ko ba haka ba ne ba? To Allah ya sa mu dace. Ya ce an samar ga baban Munzir Ubay dan Ka'ab, Allah ƙara masa ya dace. Kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min al-masjid minhu. Wani mutum ya kasance a cikin mutanen garin Madina, ban san wani mutum da ya fi shi zama nesa daga masallaci ba. Wa kanat la tukhdi'uhu salatun, ya kasance wata sallah ba ta kubuce masa a jam'i. La tukhdi'uhu salatun, ba wata sallah da ke kubuce masa a jam'i. Fa qila lahu, sai aka ce da wannan mutum, aw fa qultu lahu, ko kuma ni Ubayyu ne ce da shi, law ishtaraita himaran tarkabuhu fi dhalma, da ma ka sai jaki wanda zaka ringa hawa a lokacin da gari ya duhu, kamar asuba da magarba da isha kenan. Wa fi ramda, sannan kuma idan lokacin zafin rana, an fahimta, kamar azhar da las kenan, sai ka ringa hawa mashin din, ai ka ringa hawa wannan jaki saboda guje kai duhu da kuma zafin rana. Faƙala, sai shi mutum ya ce, ma yasuruni anna manzili ila jambil masjidi, ba zai faranta mu rai ba, shine ma yasuruni, ba zai faranta mu rai ba, anna manzili ila jambil masjid, a ce gidana yana gefen masallaci kafaɗa da kafaɗa, hakan ba zai faranta mu rai ba, na fasa zama nesa din. Inni uridu an yuktaba li mamshaya ila masjidi, abin da yasa ina so ne a rubuta min tafiyar da nake zuwa masallaci, a rubuta min wannan lada din, wa ruju'i idza rajatu ila ahli, kuma a rubuta min ladan komawa ta gida idan ina komawa zuwa ga iyalaina. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qad jama'a Allahu laka dhalika kullahu, Allah ya haɗa maka wa'annan abubuwa gaba ɗayansu ya baka. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi ɗin. Jama'an fahimci wani abun ko? To kaga akan ce shari'a saɓanin hankali wani lokacin ko? Za ga ai da gari haka ya dawo kusa da masallacin. A zahiri sai muga kaman wanda yake kusa da masallaci zai fi morewa kenan.
Ko ba haka ba ne ba? To amma kaga sai Annabi ya fassara wannan tafiyar da yake ɗin nan wani ƙarin lada ne akai, wani ƙarin daraja ne. Tafiyar da yake zuwa masallaci da dawowarsa gida. Wa fi riwayatin, ya ce a wata riwaya, inna laka mahtasabta, lalle kana da abin da ka nemi ladan shi wajen Ubangiji. Ihtisab shine man neman lada a wajen Ubangiji, kai aiki kana fatan Allah baka lada, shi ake cewa al-ihtisab. Kamar da ake cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, kai kana nema da kwaɗayi da fatan wajen lada wajen Ubangiji. Kun fahimta? To wannan ƙarin abin zai ƙare mu shine cewa wannan tafiyar da yake ba adiyan ba ne, yana ƙara neman lada. Ko da fitowa kawai da ne masallaci ka to za a rubuta maka ladan, amma ka kaddara cewa kana tafiyar ne kana ƙara samun lada. In ka koma ma haka din, haka sai fi lada a gare ka. War ramda, kalmar ramda da ta zo a cikin hadisin sai ce al'ardu allati asaba hal harru shadid, shi da dukkan ƙasar da zafin rana mai tsani ya same ta, wanda inda zaka taka zaka zafi, ake cewa ramda. Ko mace fasara ko? Athani ashar, hadisi na 12, an Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin Asim na 22. Athani wal 20 an Abi Muhammadin Abdullah bin Ibn Amr bin As radiyallahu anhu ma qala, daga baban Muhammad Abdullah dan Amr dan As, Allah ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce arba'una khasla, wa akwai waɗansu ɗabi'u guda 40. An fahimta ko? Arba'una khasla, akwai wasu ɗabi'u guda 40, wasu ibadu. An ce khasla amma ana nufin mene? Al'ibadat. A alaha, mafi girma daga ciki, mafi zama ƙwalƙoluwa daga ciki, wato wanda za a ce ma in ma da wahala tafi wahala kenan. Manihatul anazi, shine mutum ya ba da akuyar sa a tatsa a dawo da ita. Kun gane? Sai ya ce ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha, ba wani mai aiki da zai aiki da wata ɗabi'a, wata ibada daga cikin waɗannan ibadu guda 40 ɗin, raja a thawabiha, yayi aikin yana fatan ladan wannan aiki ɗin, wa tasdiqa maw'udiha, yana gazgata alƙawarinta. Allah ya ce in kai kaza za a baka lada kaza, sai kai, illa adkhalahu Allahu biha aljanna, face sai Allah madaukakin sarki ya shigar da mutum aljanna da wa'annan abubuwa, da wannan aiki da ya aikata. So yanzu kaga an ce mene? A alaha, mafi ƙwalƙoluwa, to sauran da suna ƙasa da ita ne. Shine ka ba da akuya, wani je ka tatsa ka dawo mun da akuya. Saboda su nono abinci ne a wancan lokacin, in mutum ya baka nonon akuya ka sha, ai ya taimake ka a lokacin. To kaga sauran ɗabi'u ba su kai wannan wahala ba. Malamai sun ta ƙoƙarin gano waɗannan ɗabi'u da yawa, to ba lokacin nan dama ba sharhi muke ba gaskiya, fassara ce ɗan fito da ma'ana kawai. Kamar sallama yana ga ciki, assalamu alaikum, da sauran abubuwa da wanda ka girba masu wahala ba ne. Kai dan neman Allah da Annabi ya ce Allah zai kai aljanna sakamakon wannan aiki naka. Sai ya ce rawahul Bukhari, Bukhari to wannan hadisi. Almanihatu, me almaniha? Sai ya ce an yi wadiyahu iyaha, ya bashi ita akuyar, ya akulu labanaha thumma yaruddaha ilaihi, ya sha nonanta sannan ya dawo mai da akuyar. Ba wai ya bashi akuyar kyauta ba ne ma gaba ɗaya. الثالث والعشرون، حديثنا 23، عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال، daga Adi dan Hatim Allah ƙara masa yadda ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa ittaqun nara walau bi shaqqi tamra, ku guje wa wuta, ittaqun nara, ku guje wa wuta, walau bi shaqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne. Ka tsagi dabino ka ba ɗan uwanka ya ci da fatan kana neman Allah nisantar da kai wuce shigar da kai aljanna. To Annabi ce ana samun haka din. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim ka fitar da wannan hadisi din. To na kuma ga wanda ya ba da dabino guda ɗayan kuma. Kun fahimta? Ina ga wanda ya ba da sama sama kenan. Wa fi riwayatin, a wata ke cewa qala, ya ce wa fi riwayatin lahuma, a wata ta Bukhari Muslim da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma minkum min ahadin, Ba wani ɗaya daga cikin ku illa sayukallimuhu rabbuhu, face sai ubangijin shi yayi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjumanin, babu wato wani mai fassara, ɗan tafinta, ɗan interpretation tsakanin shi wannan mutumin da Allah. Kowa ɗaiɗaya Allah zai magana da mu. Ina fatan fahimci wannan abun. Karka ce mutum biliyan nawa ne a duniya, wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kana fara wannan magana ka fara zama ba mu'tazili. Fa yanzuru ila aymana minhu, annabi ya ce sai mutum ya duba dama da shi, shine fa yanzuru ila aymana, sai duba dama da shi, fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar a nan duniya na alkhairi ko na sharri. Wa yanzur ash'ama minhu, ya duba hagu da shi, nan ma fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar. Wa yanzur bayna yadayhi, ya duba gaba gare shi, fala yara illa an-nara tilqa wajhihi, ba zai ga komai ba sai wuta tana fuskantar fuskar shi. Fattaqun nara walau bi shaqqi tamra, annabi shi dan haka ku guje wuta ko da da tsagin dabino ne. Fa man lam yajid, wanda bai samu abin da ya sadaka ya guje wuta ba fa bi kalimatin tayyibatin, to ya kalma mai daɗi kawai ga ɗan uwansa musulmi da niyyar Allah ba shi lada, to sai Allah nisanta da shi da wuta da wannan kalma ɗin. Wannan hadisi muttafaqun alayhi ya gabata. Arrabi wal 20, hadisi na 24, an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah la yarda anil abd, Allah yana yarda daga bawansa, an ya'kula al-aklata, idan ya ci wani abinci, al'akala loma ƙwara ita ake cewa akala guda ɗaya, marra wahida min al'akali kenan, ya ci wani abu loma ko da ƙwara ɗaya, fa ya hamaduhu alaiha, sai bawan ya gode wa Allah akan wannan loma dai guda ɗaya. Aw ya sharaba sharba, ko ya kwamakwalwa guda ɗaya, ko nono ko fanta ko wani abu, fa ya hamaduhu alaiha, sai gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan. To Allah na yarda da mu akan haka ɗin. An gane ko? Inna Allah la yarda an abdi, yana yarda daga bawa, yana lamunta daga bawa, yakan gamsu daga bawa. Ka ci kalloma ɗaya sai Allah ka ce ka alhamdulillah. To wannan tana ga cin hanyoyin alkhairi su ma. Cin abinci ka gode wa Allah, ko ka sha ka gode wa Allah, to Allah na yarda saboda haka din. Rawahu Muslim. Wal akla bi fatil hamza wa hiya al gadawata aw al ashwa, shine abincin safe ko abincin dare. Al khamis wal 20, na 25, an Abi Musa radiyallahu anhu, daga Musa Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ala kulli muslimin sadaqa, lalle akwai sadaka akan dukkan musulmi. Qala, sai ya ce, ara'aita in lam yajid, ya ce ya manzon Allah, me kake gani idan mutum bai samu abin da ya sadaka da shi ba? Qala ya'malu bi yadayhi, ya je yi aiki da hannayensa, fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq, ya amfana da kansa kuma ya sadaka da wani abu cikin abin da yi. Qala Abu Musa sai ya ce, ara'aita in lam yastati, to manzo Allah me kake gani in bai samu ikon yin haka ba fa? Qala yu'inu dhal hajata al malhuf, ya taimaki wanda yake da wata buƙata, al marfu, mai rauni. An fahimta ko? Qala sai ya ce, ma'ana wannan da buƙatar wasu ayyuka ko zai wani abu ya kasa mai rauni ne, to ka taimaka mai, shi ma sadaka ne. Qala sai ya ce, ara'aita in lam yastati, to me kake bai samu dama haka ba fa? Qala ya amuru bil ma'ruf, ya ce umarni da abu da yake mai kyau, aw alkhairi, ko kuma ya ce umarni da abu da yake na alkhairi, shi ma sadaka ne. Qala sai ya ce, ara'aita in lam yaf'al, to me kake gani in duk wannan bata samu fa? Qala yumsiku ani sharri, to ya kame daga cutar da mutane. An gane, yumsiku, ya kame daga sharri, cutar da mutane ko na abu haka. Fa innaha sadaqa, domin shi ma kamewa daga sharri, kada ɗauka ka cutar da wasu kaki, shi ma sadaka ne. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun fitar da wannan hadisi. To wannan shine ƙarshen wannan babi na bayanu kasrati durqil khairi, bayanin yawan hanyoyin alkhairi da ake sun kula. Duka waɗannan hanyoyi ne wanda ɗaya bisa ka ji an ce an ba mutum aljanna, ko Allah ya yarda da kai, ko Allah ya gafarta maka.
Ga sanan mutum sai ta sa su. Yana da wahala mutum ɗaya iya accumulating waɗannan duka abin da aka karanta. Kun fahimta ko? Kuma mewa ka ji kana sha'awar yin su duka. Sai malai kafa hujja ya ce babul iktisadi fi da'a. Babul shi kuma zai kantar da kai tsaka tsaki wajen biyayya ga Allah, shine al iktisad, tsaka tsaki wajen biya. Kar ka zo saboda ka ji falaloli da yawa, ka ɗebo nan, ka ɗebo nan, ka zo kuma kwana biyu ka aje gaba ɗaya. Ana so tsakaitawa. Sai malai ke cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Wannan da musahani haƙuri ɗin nan, wato Allah ne mafi sanin fasarar, kamar da shine raji a wajen malamai. An fahimci abin ko? Sai ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ya manzan Allah, ba mu saukar da qur'ani a gare ka ba dan ka wahala. An fahimta? Ba a saukar da kai dan ka zama wahalalle, ka zama ka sha wahala, shakawa ta da kai, ba mu saukar da shi ba. Mun saukar da shi ne dan alkhairi. Wa qala ta'ala, Allah ce yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum usra. Allah yana nufin sauƙi tare ku ne, baya nufin tsanani. To kakka tsananta kanka, ka ɗebo kaza, ka ɗebo kaza. An ce to inul hajatul marhub, ka ce ka ta yawo ina zaka samu wanda yake ka taimake shi, ka ɗebo wannan, yi abin da zaka iya. Malai ce wani Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata da annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da khala alaiha, ya shiga wajenta, wa inda hamra'atun, a daidai wajen akwai wata mata a wajen Nana Aisha. Qala, sai ce man hadhihi? Manzo Allah ce wace ce wannan matar? Qala, sai Aisha ce hiya fulanatun, wance ce. Ta ambata mai suna a nan, shi mai ruwa bai faɗi sunan ba, amma ita Aisha ta ga manzon Allah sunanta. Tazkuru min salatiha, Aisha sai ta ringa ambatan yawan sallan wannan mata. Ai wance ce ba dama wajen sallah ma ya Rasulullahi, ko kwana sallah. Kun fahimta? Tadhkur min salatiha, tana ta ambatan yawan sallanta. Allah sai ce mah, ki min shiru Aisha. Wannan kalma mah irin ka ce min shiru. Kun gane? Alaikum bima tudiquna, ina umartan ku da abin da za ku iya jurewa a kansa. Fa wallah, annabi ya rantse da Allah, la yamallu Allah hatta tamallu. Allah ba zai gundura ba sai in kuka gundura. In dai dan neman lada kake ko, to kai tai Allah ba zai daina baka ba, zai gundura daina baka ba. Ba kawo masu kuɗin duniya ba ne, in ya baka ya baka, gobe jibi in ka ɗebo da sai ya ce kai na fasa gaba ɗaya ko. Ba shi Allah ba ka yake ba, kai tai zai ta baka lada ɗin. Mun fahimci abun ko? Inna la la yamallu hatta tamallu, Allah baya gundura sai in ku ne ku gundura ku daina aiki din. Da haka tun farko ka yi abin da za ka iya, amma ba za ka yi ka ƙwaƙwalwa ba. Sai annabi sai ta ce wa kana ahabbu dini ilaihi, to ya kasance mafi soyan addini a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma dawama sahibuhu alai, ko kuma mu karashin maganar manzon Allah ne ko. Wa kana ahabbu dini ilaihi, ya kasance mafin soyon addini a wajen Ubangiji ma dawama sahibuhu alaihi, shine abin da mai aikin ya dawwama yana yin sa. Muttafaqun alaihi, Bukhari sun fitar wannan hadisi din. An gane ko? Shi yasa ce mata ma alaikum ma tadiquna. Idan ka ɗauki raka 100 kullun kana wata ran zaka gajiya ka aje. Wa ma malace kalmar ma kalimatu nahyin wa zajar, kalma ce ta hani da kuma tsawa. Malaka ce ke mun shiru. Kun fahimta ko? Wa ma'ana la yamullu Allah, ma'anar la yamallu Allah da ya zo a cikin hadisin ai la yanqati'u thawabuhu ankum, ladansa ba zai yanke daga gare ku ba, wa jazaa a'malikum, da sakamakon ayyukanku. Ina fatan fahimta. Yawwa, wannan ya kama ga tawili a cikin fassarar shi hadisi din. Ina fatan fahimta. Wa yu'amilukum mu'amalatal mali, kuma ya mu'amalanci ku mu'amala ta dukiya, hatta tamullu fatatruku, har sai ku ne kuka gundura kuka bar aiki din. Fa yanbaghi lakum an ta'khudhu ma tudiquna dawama alaihi, dan haka ya dace da ku ku ɗauki abin da za ku iya dawwama a kai, liyaduma thawabuhu alakum, saboda ladan Allah ya tabbata a gare ku, wa fadluhu alaikum, na fallarsa akan ku. An fanci hadisin ai.
Yanzu mu a zahiri kaga wannan abu gwaninta ce tana ta, amma annabi ya ce ba haka ake ba. Kowa ɗibi da zai iya. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ƙara masa yadda ya ce, ja'a thalathatu rahdin ila buyuti azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu mutane uku sun zo gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yas'aluna an ibadatin nabi sallallahu alaihi wa sallama, suna tambaya game da ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah ke ibadunsa. Falamma ukhbiru, lokacin da aka ba su labarin yadda manzon Allah ke yi, ka annahum taqaluha, kai ka ce sun ga ƙarancin ibadar, daga alƙalil, sun ga ƙaranci, wannan kaman yayi kaɗan a lissafin da aka yi masu. Dan a lissafin an ce masu manzon Allah wani lokacin ya bacci, wani lokacin ya tashi, wani lokacin kaza ya azumi, wata ba zai yi ba. To su a nasu ɗumin a zafin imanin sai suna ganin mene wannan abin kaman dai to ai shi dan annabi ne. Ina fatan fahimta. Sai ma suka ce wa qalu, suka ce aina nahanu, aina ko aina nahanu, duka aina na ya kuzo, aina nahanu minan nabi sallallahu alaihi wasallama, ina mu ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qad gufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, an riga an gafarta mai abin da ya gabata na zurbin sa da abin da ya jinkirta. To kaga shi na dama ba sai ya sallah da yawa ba, ba sai ya azumi da yawa, shi da shi an yafe mai gaba ɗaya. Amma mu ina za mu haɗa kanmu da shi? Kun fahimci abin ko? To. Qala ahaduhum, nan da nan suka ɗau alƙawari, ɗaya cikin sai ya ce, ama ana, ni kam fa usallil layla abadan, zan dage duk dare sallah zan gaba ɗaya, ba ran zan ƙaƙauta, ana sallah isha in na kabbarta kuma sai asuba, shine usalli layla abadan, kuma kullun zan ta sallah. Allahu akbar. Ko ba haka ba? Yawwa, ai neman lada ke. Yawwa, neman lada ke yi. Shikenan wa qala al-akhar, ɗan kuma sai ce, to ni kuma wa ana asumu dahara wala uftir, ni zan azumci zamani na gaba ɗaya, kwanaki na kullun azumi zan yi, wala uftir, ba zan aje ba, kullun azumi zan yi. Shi ma me yake nema wannan mutumin? Lada yake nema ko? Shikenan wa qala al-akhar, ɗan kuma sai ce, kun taku mai sauƙi ce, wa ana a'tazilu nisaa, ai in kana da mata dole ka bar azumin ka je kai, dole ka zace, to ni zan nisanci mata ne gaba ɗaya, fala atazawaja abadan, ba zan aure ba har abada. Shi kuma tashi irin ibada kenan, ba zai aure ba saboda mace ta sa ka je ka yi cefane, dole ka je kasuwa, dole kai kaza. To wannan shi zai ta wataƙila zai haɗa duka ne da azumi da sallah ɗin gaba ɗaya, irin su bici ne kenan ko? Allah samu dace. Fa ja'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya zo kai a haka ne ko ilaihim zuwa gare su, fa qala, sai ce, antumul ladina qultu, an ce a ruwaya sai da suka fita ba sun bar gidan. Da annabi zo ji labari aka ce aka yi baki, kaji kaji ga suka, sai ce a'a, a kira su, aka dawo da su. Shi ne sai annabi ce, antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka faɗi kaza da kaza, shine wancan abin da suka faɗa a baya. Kun fahimta? Sai ce ama wallah, annabi ce na rantse da Allah, inni la akhshakum lillahi, na fi ku jin tsoron Allah, wa atqakum lahu, na fi ku kiyaye dokokin Allah, lakinni asumu uftiru, sai dai duk da haka ni annabi Muhammad ina yin azumi wataran wataran in sha ruwa, wa usalli, ina sallah wani ɓangaren dare, wa arqudu, kuma ina bacci, shine wa arqudu, ina bacci, wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata, ga sunan ina da su. Wa man ragiba an sunnati, annabi ce duk wanda ya kyamaci sunnata, fa laysa minni, ba shi tare da ni. Muttafaqun alaihi, Bukhari sun fitar da wannan hadisi din. Idan ma hiya sunnatin nabi allati man ragiba anha fa laysa min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. As-sunna huwa huna bi ma'ana az-zawaj faqat, aw ma'ana al-hayat rasul sallallahu alaihi wasallam fi ibadati wa fi umuri kulli. Labudda shine man ragiba an sunnati falaysa minni. Dole zan maku sharhi a wannan wajen, duk da karatun ba na sharhi ba ne. Wannan a matsalar da muke ciki ta maulidi, wannan naƙadi ne, raddi ne ga maulidi wannan hadisin, da kuma dukkan wata bid'a duk naƙadi ce gare ta wannan abun. Abin da san ce haka shine, wayannan mutane suka zo sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Yanzu muna tuma ikhlasin su? Me suka ce za su yi? Sallah fa suka ce za su yi. Sallah laifi ce? Azumi wancan ce azumi laifi ne? Ka tare gaba ɗaya kai ta bauta Allah laifi ne? To annabi aka ce sai da ya faɗa idan shi jazir akan ce kai ni ɗin nan fa na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokin shi, amma ga abin da ke ce wai haƙuri na wannan abin ku ce za ku kawo wani. Annabi ce wanda ya kiyama sunna ta to ba shi tare da ni. A to sunna kuma Allah ba kai ka kawo sallah ba, ba kai kawo azumi ba, ba kai kawo kaza ba. A to saboda sun ɗauki kaifiyar da ba ita ya zo da ita ba. Ko da ga ibada akwai sa hannun manzan Allah, idan ka yi ta ba a siffar yadda manzan Allah ce ba, to Allah ba zai shi wannan ba. Allah sa kun fahimta. Ga ibada da aya da hadisi akan ta fa, amma in kai ba a yadda manzan Allah ya yi ba, kun fahimta, Allah ba zai amsa ba, ba kuma manzan Allah tare da kai. To ina kuma wata ibada gagaruma wadda ba ta da aya ba ta da hadisi, a zo a cigaba da ake da ta, a ce wai ai alheri ake nufi. Su ma na alheri suka nufa, ai su ma ba shar suka nufa ba, ba san Allah ne ya kai su ba wannan wajen? Eh, to amma ya saba karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba ruwana da duk wanda ya saba tsarin sunnata. Da haka wannan maulidi kamar da muka faɗa ran a karatun Sahih Muslim cewa har yau muna bin da yan bid'a bashi ba su kawo dalili ba. Duk wannan tsurutun da suke sunan shi surutu, har yanzu baka kawo dalili ba. Har yau babu dalili. Wa dalili kuma qala Allahu qala rasuluhu ne, qala sahabatu laysa bitamwihin. Wannan shine dalili. Allah ya ce, annabi ya ce, ga ijma'i. Su ma sun san abin da ake ce al-adillatu shar'iyya. Babu ko ɗaya a cikin wannan abun. Sai da ce to ai san manzan Allah ne. Ina fatan fahimta. Okay, san manzan Allah ne, eh. To bayan mutuwar manzan Allah ne zama san manzan Allah, ko tun a zamanin manzan Allah ko hukuncin a so manzan Allah din? To aka kenan su wanda suka rayu da shi su ba sa san manzan Allah ne da ba su yi maulidin ba? Amma akwai wani sahabi da ya kawo mana, ko tabi'i, wani mutumin kirki a kawo mana, ko tabi'i tabi'i na a kawo mana, mutum ɗaya da ya taɓa yin maulidi. Ballantana wannan iskancin da ake na gwatso a titi da 'yan mata da matan aure da iskanci da rungume-rungume da ake yi, wai wannan shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tir wallahi Allah kun ci amana manzon Allah, kun ci amana Allah masu wannan magana wallahi. Manzon Allah ne tafi da wannan hayaniyar? A ce ga 'yan iskan manzon Allah, ga 'yan asinar ɗin manzon Allah, ga 'yan daudin manzon Allah, waɗanda duka annabi faɗa ke ba ku ji ka tuɗu ba mutu yau ba ne? Idan mutum ya zo da munkari, ai haramun ne malami a ce ga wata ta fito wala tabarrajina tabarruj jahiliyya wala ta fito da ɓoyewanta da nunkanta waje, in aka yi mata wa'azi ba ta gyara ba, bai halarta ku tafiya da ita ma gaba ɗaya. Amma kuka zo kuna kaɗa mata gangar coci, tana ta gwatso tana tsagarawa, wai kun ce kuma wai ta yi ai aljanna ma za ta tafi. Saboda shiriri ta, saboda lalacewar rayuwa. Ba al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kenan. Allah shi kyauta. Wannan kenan. Wannan hadisi kun ji ma'anarsa shine ibada ka ɗebi abin zaka iya, kuma in ka ɗiba dole mene ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce manzon Allah ne ce ayi, shi ya ba da siffa. In ibada tana da siffa kuma sai ka yi da ce ayi. Kamar sallah ne, sai ka tashi kai faffaf ka bubbuga, Allah ba shi idan baka irin ta manzon Allah ba. In ka je kai sallah yadda kake so, idan aka je lahira baka da stamp, ba za a sa maka good ka wuce ba, sai ka irin ta manzon Allah. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ko ana raka huɗu kai kai raka biyar, ba ruwan manzon Allah da wannan sallar taka. Dole ibada sai akwai karantarwar manzon Allah. Ina fatan fahimta. Kamar da ake cewa Malam Jafar ce babu ahalari, babu ishmawi, babu kaza. Wani ji wani ce to ai babu sira ma a halari, ishmawi da kaza kaza. To mu aje wannan kan mu je musu tasliman jadaliyan. Amma a cikin littafan sira ɗin da aka rubuta dan sirar manzo Allah akwai babu maulidi ne? Babu maulidi. In akwai kuma muna bin a kawo ina ne aka ce gashi babu maulidi, a yi taro, a yi kaza, a karanta kaza, ina aka kawo? Duk littafan sira babu. Ko ɗayan kuma akwai a kawo.
Ga Alfazazi, ga wannan, ga nan kenan. Ba Alfazazi ya waƙe manzon Allah ba? Kuma kuna kanta a zaure shiriniya? Me yasa bai kira maulidi ba inda maulidi addini ne? Allah shi kyauta. To kun ga wannan sun cinye mana lokaci na ɗauka ko za mu samu ko shafi 3 yau. To za mu ja birki a nan da insha Allah lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala. Aburka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurawar mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, gobe da asuba ba za a samu yin karatun a shari'a ba. Ina ganin watakila sai mun samu lokaci saboda kuma ɗin dai ba kwa ba da goyon ba wajen zuwa karatun shari'a.